أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآل محمد. Wannan shine littafin Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar Al-Mujtahid Al-Mujaddid, wanda wannan littafin littafi ne na aƙida wanda ya ƙunshi aƙidu na Shi'a Imamiyya, wato na 'yan Shi'a, aƙidun 'yan Shi'a, ababen da suka yi imani da shi da kuma ababen da ba su yi imani da shi ba. So mun sha kawo wa mutane cewa shi karatu ana farawa daga ƙasa ne sai a yi sama, ba daga sama ba sai a yi ƙasa. So idan ka samu wannan littafin na Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, zai taimaka maka sosai domin sanin aƙidun Shi'a, a maimakon ka tafi littafin Usulul Kafi, Man La Yahduruhul Faqih da sauransu, wanda littattafai ne wanda yake waɗanda suke aiki da su su ne mujtahidai da kuma manya-manyan malamai suke iya tantance ruwayoyin ciki na daga abin da yake bibiye da ruwayoyi na ta'arud, mutashabihat da sauransu. Muna yin wannan karatuttuka ne domin 'yan uwanmu da muke zaune lafiya da su, Ahlus Sunna na duniya baki ɗaya, su fahimci aƙidunmu kamar yadda muke iya fahimtar aƙidansu ta hanyar littattafansu. Inda a yau za mu ji aƙidar 'yan Shi'a dangane da Alkur'ani kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi na Aqaidul Imamiyya, wanda yake cewa a shafi na 58, yake cewa: Aqidatuna fil Qur'an, aqidar mu 'yan Shi'a dangane da Alkur'ani, fahimtar mu dangane da Alkur'ani. Yake cewa: Na ataqidu, mu mun yi imani mu 'yan Shi'a, annal Qur'an huwa al-wahyul ilahi al-munazzal ala min Allah ta'ala ala lisani nabiyil akram. Wato shi Alkur'ani wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki wanda ya saukar wa al'umma ta harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai girma. Fi tibyanun li kulli shay, a cikin shi akwai bayanin komai. Wa huwa mu'jizatuhu khalida, shi kuma mu'jiza ce, kuma mu'jizojin cikinsa kuma tabbatattu, ba za su taɓa karewa ba. Allati a'jazatul bashar an majaratiha fil balaga wal fasaha, wato mu'jizar take cikin wannan Alkur'anin, mutane da halittu sun kasa kawo irinsa ta hanyar balaga da kuma fasahar da Allah ya amfani da ita wajen saukar da wannan Alkur'ani. Wa fi ma hatawa min haqa'iqin wa ma'arifin aliya, na daga abin da kuma Alkur'anin ya kunsa na ilimin muka da kuma haƙiƙoƙi daban-daban. La ya tarihi tabdil, wannan littafin babu wani littafi da za a ce gashi wai irin Alkur'ani ne, mu ba mu yadda da wannan ba, kamar yadda wasu ke ganin Bukhari ko Muslim Alkur'ani ne kawai ma su da ba kuskure a ciki. To babu wani littafi da zai iya zama badil irin Alkur'ani, babu. Wata babu canji a cikinsa. Wata harif, kuma babu wani abin da ba daidai ba a cikin wannan, tun daga harafi har kalma har ayoyi har adadin ayoyi da adadin surori, komai daidai ne. Wa hadha allazi baina aydina natluhu huwa nafsul qur'anul munazzal ala nabiyhi. Sai a Sheikh Muhammad Rizal Mazhab yake cewa wannan Alkur'anin da musulmai ke karantawa, mu muke karantawa baki ɗaya, wannan ɗin nan mai surori 114 ɗin nan, shine Alkur'anin da Allah madauki sarki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man da'a fihi ghairu zalika fa huwa mukhtariqun. Duk wanda yayi wata da'awa sabanin wannan, ya ce wannan Alkur'anin ko ba daidai ba ne ko kaza ko kaza, to lalle makirkiri ne, dan bid'a ne, aw mughalidun, ko kuma mai kuskure ne, aw mushtabahun, ko kuma ya samu ishtibahi. Wa kulluhum ala ghairi huda. Sai ce duk wanda yake da shakka akan wannan Alkur'anin, to ba akan hanyar shari'a yake ba, ba akan hanyar shari'a yake wuce. Fa innahu kalamullahi allazi, shi ne karatun nan na Allah madaukakin sarki, zancen nan na Allah subhanahu wataala, wanda yake cewa shi Alkur'ani yake shaida kansa, yake cewa la ya'tihi al-batilu, duk wani abu na bata ko ba daidai ba baya zuwa a cikin wannan Alkur'ani. Min baini yadayhi, ta kowane janibi, ta janibin sama da ƙasa, hagu da dama, ciki da waje, zahirinsa da baɗininsa, babu abin da ba daidai ba. Wala min khalfihi, haka abin da ma yake a bayan Alkur'ani, abin da ya shafi wato ainihin muhkamat, mutashabihat, tafsirinsa da abin dukkan abin da ka gani na Alkur'ani mai girma. Wannan shine wato ainihin Alkur'ani wanda mu muka yi imani da shi baki ɗaya. So baka ɗauki wannan littafin wanda yake ka san aƙidun 'yan Shi'a ba, sai ka tafi ka ɗauki littafin Alkafi ko Man La Yahduruhul Faqih, ka je kana buga misali ko kana faɗin aƙidun Shi'a. Ai Alkafi ko Usulul Kafi ko Man La Yahdurul Faqih ko Wasailu Shi'a, wayannan kutubul arba'a, ai ba littafan aƙida ba ne, littafan fiqhu ne, littafan hadisai ne, ruwayoyi ne na muhkamat, na ayoyin hukunci. An fahimta ko? To muna kira ga al'ummar musulmi a dinga bibiyan mu wannan karatun, zamu dinga kawo shi lokaci bayan lokaci insha Allah ta'ala, domin faɗin aƙidun mu insha Allah. Wa sallallahu ya rabbi ala Muhammadin wa ali Muhammad.